Amma kai ka cika tirenka da abinci, sufuranka da abinci, abincin kamar wani abun kwalliya. Sai a cika tire, sai a ɗauka a hoto, wai muna buɗe baki, sai a tura mutane. Kaga a nan idan ka kamu da cuta, kar ka zargi kowa sai kanka. Mutane ne ba su sani ba, suna jawo kansa bala'i. Ka sa abinci mai kyau, su wani mai wannan ɗanye, wancan dafaffe, wannan fruits, wannan waye, sai ka ɗauka a hoto. Wanda ka tura masa da kyar zai samu abin da zai buɗe baki da shi. Ya gani ya ce, "Kai, wannan ya haɗu, wai wannan yawo." Kai kuma ka ɗiba ka ci da idonsa ɗin akan abin da ka ci. Kana jin abin nan zai fita lafiya? Mutane suna ganin wato suna kai kansu halaka ba su sani ba. Ko mutum ya jeru da 'ya'yansa da matansa, wai zai ɗauki hoto sai ya tura wa duniya. La tadkhulu ya bani la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Yaqub ya faɗa, ya ce, "Wa maghni ankum min Allah min shay." Idanu ɗin nan abin kaucewa ne. Maimakon ka yi addu'a, ni'imar da Allah ya maka ba a so ka dinga alfahari da shi. Kasancewa akwai bayan Allah da ba su da shi da yawa. Sai da min babu tahaddus bin ni'ima, sai ka bi ka'idar da aka faɗa tare da lazimtan addu'a ta sunna. Allah ce, "Ulaika humus sadiqun," wa'annan su ne magaskata na gaskiya. Sun yi imani kuma ba su yi kokonto ba, kuma sun taimaka wa addinin Allah da kawunan su da dukiyarsu. Allah madaukake ce, "Kul, ka ce da su, atu'allimuna Allah bidinikum, shin za ku sanar da Allah ne irin addinin ku? Atukhbirunahu bidhalika, Allah ne za ku bai wa labari, bi kaulikum amanna, da kuke cewa mun yi.